Wani bawan Allah wata rana ya yi mafarki, sai mafarki da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yana cewa ka ce mawane ai masa bishara da aljanna. Ya san wane ɗin nan, wannan mafarki gaskiya ne ko ba gaskiya ba, gashi dai da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam sai sauri ya zo wajen wannan mutumin ya same shi, ya ce ina so ka taimake ni ka faɗa min meye sirri tsakaninka da mahaliccinka. Sai ya ce wallahi babu wani sirri tsakanin. Ya matsa ya matsa, sai ya ce to in ba wani sirri, ko za ka iya faɗa min wani aikin alkhairi da kai mai girma wanda kake sa ran Allah ya yarda da kai ta sanadiyar wannan aikin? Sai ya shiru, sai ya ce to in kana wala bud, in dai ka matsa, to ina ganin wani aikin da na yi wanda nake sa ran Allah ya min rahama ta sanadiyarsa shine. Me yasa nake ka wannan kissa? Ba a raina alkhairi. Alkhairin kila ba tsakaninka da Allah ba, tsakaninka da ɗan uwanka, ‘yar uwarka, matarka, mijinki. Sai ce na auri wata mata, aure na ƙaunar juna da sauransu. Ran da aka kawo ta da muka tare, sai ta tashi a gabana ta ce usturni satarakallah, usturni satarakallah, usturni satarakallah, ka rufa min asiri Allah ya rufa maka asiri, ka rufa min asiri Allah ya rufa maka asiri, ka rufa min asiri Allah ya rufa maka asiri, so uku. Sai ya ce wa ma za me kike ta haɗa ni da Allah irin in rufa miki asiri? Sai ta ce tsakani da Allah na shigo gidanka da ciki da juna biyu. Kaga akwai matsala, saboda yanzu zai gane ai. Amma ta mai ɗaurin minti, ta ce ka suturta ni Allah ya suturta ka. Ta ce amma in ka ga ba za ka iya ba, to kai da abin da ka so. Ya yi shuru, ya tausaya mata, ya kalli yadda ta ce usturni satarakallah. Bayan kwana biyu sai ya ce ta shirya za su bar gari. Ka shirya, ta shirya, sai ya je wani gari nesa da garin da aka san su. Suna zuwa garin, ya kasan da barin gari bai da wahala, dama ba a tara kayan alatu, ɗan kayan abubuwa ne, yar buta da tabarman keso, ba kai ba ne yanzu da kwashe kayan gidanka sai an yi kwanaki misali. So a taƙaice sai da ya isa garin sai ya ce ma matar ta lizimci gida, kar ta bari ma a san lamarinta cewa tana da juna biyu. Ya ci gaba da rayuwarsa har matan nan ta haihu. Da ta haihu, ran da ta haihu Allah ya kaddara ta haihu ne da daddare, sai ya ɗauki jariri. Dama bawan Allah ne, yana lizimtar zuwa masallaci da asuba. Sai da ya bari an shiga an kabbarta sallar asuba, ana cikin sallah sai ya zo da jariri sai ya aje shi a gefen masallaci, sai ya sauri ya kutsa ya shige cikin sahu. Da ya shiga cikin sahu, jariri taban zai fara kuka. Aka gama sallah, ana gama sallah sai jama'a suka rugo a guje, wani jariri ne haka yake kuka? To shi kaga me ya kamata ya yi? Sai ya ci gaba da tasbihi tunda shi ya kawo. In ya sauri ya zo akwai matsala, dole sai an ɗan hikima haka. Shikenan aka zo aka ɗauki jariri. To ga jariri ya zo daga ina? To ai yanzu ba daga ina ba, kawai a nemo wacce za ta shayar da shi. Sai ya yi tsumbul ya dawo ya ce to in ba wanda zai ɗauke shi ni ku bani mana. Ko faqalat hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum kenan. Sai ya ɗauki jariri, aka ce to huwa laka, ka ɗauke shi. Sai ya dawo da shi wajen mahaifiyarsa, sai ya ce to gashi nan Allah ya dawo miki da ɗanki cikin aminci, amma ki sani wannan ba ɗana ba ne.
Amma gashi ɗanki ne, kaza kaza kaza. To sai yake cewa inda wani abin da ya ce, sai ya suturta ta, ya rufa mata asiri, kuma suka ci gaba da rayuwa, saboda abin da ya riga ya faru ya faru jiya ya faru, amma yanzu ya za a iya taimake ta ya rufa mata asiri. Ta sanadiyar wannan har gashi sai aka gan shi ana masa bushara da aljanna. Abin nufi a nan shine yardar Allah da yadda ake samunta. Wani abin da za ka yi da tsakaninka da bawan Allah, matarka ne, wani na kusa da kai, kila sai ya iya kai ka zuwa ga samun rahamar Allah da jin kansa. Allah ya azurta mu.